Wala taqtulu auladakum min imlaq. Allah ce kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci. Yau na daga cikin abin da aka firgita al'ummar mu da shi. Duk matakin da mutum zai ɗauko na saɓon Allah ne akan tsoron yaya zai yi, wannan zai sa ya je ya sace kuɗin ma'aikatarsu ya zo ya ajiye. Haka ne ko? Wani yana satan kuɗin ne saboda ya bar ma 'ya'yansa. Wani yana ganin in ya bar aiki yayi zai yi, wannan zai sa a kashe ma'aikatar da shi. Wani fa ciki ne na matarsa, ciki ne na matarsa, cikin nashi ne, zai ce matar ta je ta zubar. Me yasa? Ya ce shi bai shirya ba. Shi bai san ta inda ake shirin ba ne. Waɗansu ne suka zo mishi da wani tunani sai ya karɓa. Ta inda ake shirin daban, ta inda kai kake kallon shirin daban. Haka ya faru a jahiliya, suka yi ta kashe 'ya'yansu, musamman 'ya'ya mata. Kad khasira alladhina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin.
الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Allah ya ce kad kasira alladhina qatalu awladahum safhan bighairi ilmin. Allah ya ce sun tabka asara waɗanda suka yi ta kashe 'ya'yansu cikin wauta, babu gaira babu dalili. Suka yi ta haramta abin da Allah ya halatta musu. Tunani ne aka zo aka sa musu. Har ta kai ma idan mutum aka ce matarsa ta haifi 'ya mace, masa duk fa tunani ake sa mutane. Duk wannan tunani ne, tunani ne aka riga aka yaƙi mutane da shi, kuma ya riga ya zauna a cikin zuciyarsu. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim.
بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Allah ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha, Allah ya ce idan aka yi bishara ma ɗayansu matarsa ta haifi ya mace, zalla wajhuhu muswaddan, Allah ce sai fiskarsa ta turbune, ransa sai ya ɓaci, wa huwa kazim, yana cike da bakin ciki. Me wai an haifa mishi ya mace. Ya tawara min alqaumi, Allah ce zaka ga har yana ɓuya, yana ɓuya, ba so ya shiga cikin mutane. Min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin da aka mai bishara da shi. Don in an gan shi ana gashi nan ba matarsa ta haifi ya mace. Tunani aka sa mishi. Duk ran da mutanen mu suka gane irin abubuwan da aka yaƙi tunaninsu da shi aka cusa musu, wallahi a lokacin kaɗai da mu samu yanci. Tunani ne, tunani ne cewa ka dinga ji bature ya fi ka, tunani aka sa maka. Haka ne. Saboda haka ana aihuwan yaro a gida, za a je ana duba bayan kunnen sa fari ne ko kaza, saboda an riga an cusa musu fari ya fi baki. Tunani ne, canza ma tunani aka yi, sa maka abin aka yi. Abubuwa da yawa da kake ganin mutanenmu suna kallon sa ƙauyanci ne, ba wai ƙauyanci ba ne, an cusa musu wannan abun ne kuma sun yadda hakan haka ne. Shi yasa suke rayuwa a cikin tunanin waɗansunsu. Duk ran da kuma baka zama ‘yantacce a tunani ba, ba za ka taɓa zama ‘yantacce a rayuwa ba. Abinda Turawa suka ce shine ‘yanci, shikenan mutanenmu a gunsu shine ‘yanci. Kuma akan wannan za su yi ta tutiya, a ba da ‘yanci, a ba da ‘yanci. A'a, abinda ya kamata ka duba, wannan abin ‘yanci ne? Ba kawai don wani ya ce abu kaza ‘yanci ne shi yake nuna ‘yanci ba. Yanzu ka duba wannan demokradiyya da muke yi da sauransu, da tunanin da aka cusa a mutane. Ganan matasanmu, za ka samu yaro yau shekaransa 18, 20, doctor, ana ta fama da shi akan yayi karatu. An kai shi wannan jami'an ta gagara, an kai shi wannan jami'an, kuɗin da ake tura mai na makarantar ya je ya shiga wata harka. Wadda bai san daɗin ilimi ba, ya kamata a bashi kuri'a ya zaɓi shugaba? Tsakani da Allah, wadda bai san daɗin ya yi karatu ba, har yanzu za a bashi Kuɗi ya je makaranta ya yi karatu, ya je ya buge da shaye-shaye da bin 'yan mata. Yanzu wannan ya kamata a sa shi a cikin wadda za su zaɓo shugaba ma al'umma? Tsakani da Allah. To amma tun da an ce kuri'ar 'yancinsa ne, kai ma ka yadda 'yancinsa ne. Shi fa inda suke sai da wiwin nan, inda suke sayan wiwin nan, inda mai sayar musu da wiwin zai tsaya takara, shi zai zaɓa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To yanzu wadda zai iya zaɓen mai sayar da wiwi ya kamata a bashi kuri'a a hannunsa? To amma an cusa muku cewa 'yancinsa ne, tunda Turawa sun ce 'yancinsa ne, 'yancinsa ne. Jama'a, mun fahimta? To abinda du aka sa mana, aka kawo mana, kawai sai mu runguma. To haka aka yi ta yi a jahiliya. Wani ne kawai zai je ya yi tunani, sai ya tsaro tunanin da zai taimake shi da jama'arsa a kanku, sai a jefa muku, ko kuma sai ku karɓa ku yi ta musu hidima akan tunaninsu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Saboda ka yanzu da suke ganin 'yanci shine 'yanci, yanzu abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, ire-iren mu mu ɗauki kwali mu rubuta ba mu yadda ba, mu tsaya a bakin titi, shine 'yanci. Inda zan yi haka dace malam ya waye. Haka ne ko ba haka ba? Ya wani zai zo da tunaninsa daga wani gu, ka ɗauka wannan tunanin kai ma shine mafita a gunka? Ka ɗauka wannan tunanin shine mafita a gunka? Yaya wani zai kawo maka abu babu lissafi ka zauna? Shin iyayenka da kakanninka ba su yi rayuwa ba ne? Sun yi rayuwa. Rayuwarsu ba ta yi ba ne? Ta yi. Jama'a, mun fahimta? To abinda mu aka yaƙe mu da shi shine tunani. Tunani, ka je ka zauna ka yi lissafi abubuwan da suke burge ka a rayuwa, ka yi tunanin wai yaya ma aka yi suka fara burge ka ne. Domin za ka samu duka abin da suke burge kan, za ka samu ba su da alaƙa da gidanku ko societinku. Abinda kuma kake musu kallon ba su dace ba, yaya aka yi ganowa kai a ilmance ba su dace ba? Haka ne ko ba haka? Haka ne. Saboda haka dole mu zauna mu yi tunani menene ya dace. To su ma haka aka musu. Ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi, yana buya daga cikin mutane saboda abin da aka mai bishara da shi. Ayyumsikuhu ala hunin, zai je zauna yana tunani, yanzu zai ci gaba da riƙe wannan yar akan kaskanci da walakanci, am ya dussuhu fi turab, ko ya je ya turbude wannan abin da aka haifa mishin a cikin ƙasa. To wani haka zai je ya tona yashi ya sa yar ya bisne ta. Shi kuma haka yana ganin shine zaman sa lafiya, saboda wannan mummunan tunanin da shaidanunsa suka jefa mishi.